Ashe bari ba shegiya ba ce da uwarta. A halin yanzu an samu wata babbar ɓaraka tsakanin ƙasashen ECOWAS bayan ficewar ƙasashen AES daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wadda aka kwashe tsawon shekaru ana zumunci da amintaka tare. A halin yanzu shugaban ECOWAS wa'adin shi yake cika, sai dai kuma ƙasar Senegal ita ce wadda ya kamata ta amshi ragamar mulkin ƙungiyar ta ECOWAS. Shi kuma matashin shugaban ƙasar na Senegal ya ce sam-sam wannan harkar ba da shi ba. Tuni dai wasu shugabanni hankalinsu ya fara tashi, inda suke tunanin ziyarar da ya kai ƙasashen AES yana daga cikin wanda suke so su shiga ƙungiyar ta AES. Amma kafin mu yi muku cikakken bayani akan abin da yake faruwa, ku danna mana subscribe a tashar mu ta Zandar TV Bentcat domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a tashar tamu.
Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye na Senegal an tuntuɓe shi game da bashi matsayin jagorantar ƙungiyar ECOWAS. Kun san Tinubu wa'adin shi ya zo ƙarshe. Kun san shekara-shekara ne ake yi. Dama shekara-shekara ne ake, yanzu wa'adin Tinubu ya zo ƙarshe. Yanzu ƙasar Senegal ce ya kamata ta karɓi shugabancin ƙungiyar ECOWAS. An tuntuɓi shugaban ƙasar na Senegal, matashin shugaba Bassirou Diomaye Faye, ya ce a'a, a kai kasuwa, shi baya buƙata, baya son shugabancin na ragamar ta ƙungiyar ta ECOWAS, duk da ya zo turkinsu Senegal ce ya kamata a ce ta ja ragamar. To shugaban ƙasar Bassirou Diomaye Faye ya ƙi amincewa da karɓar shugabancin ƙungiyar ECOWAS inda ke cikin dambarwa da ke cikin barazana, musamman ma a lokacin da ƙasashe uku na yankin Sahel suka fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda ana gani kamar shugaba Diomaye Faye shi ma ra'ayin shi ɗaya da ra'ayin sojojin da ke mulki a yankin Sahel, ma'ana kamar ra'ayinsu yana son ya zo guda. To Tinubu dai wa'adin ya zo ƙarshe, yanzu ya gama shugabancin ECOWAS, yanzu za a zaɓi sabon shugaba wanda zai jan ragamar ƙungiyar ta ECOWAS. Kuma ƙasar Senegal ce turkinta ya zo wanda ya kamata a ce ita ya kamata a ba ragamar shugabancin ta ƙungiyar ECOWAS, wanda za ta yi shugaban ƙasar zai yi shekara ɗaya na shugabanci. To ya ƙi amincewa, Bassirou Diomaye Faye ya ƙi yarda ya karɓa, ya ce a kai kasuwa.
Shi dai ragamar mulkin wannan na ƙungiyar ECOWAS tun shekara-shekara ake canza mata shugaba, saɓanin mulkin demokaradiyya, kuma kama-kama ne, wato kamun ludiye ne, idan wannan shugaba ya ɗana ya ba wannan shugaban. A halin yanzu kamun ƙasar Senegal ne, sai dai shugaban ƙasar na Senegal Basiru ya ce sam-sam wannan harkar ba da shi ba. Tuni shugabannin na ECOWAS suka ringa wani lissafe-lissafe ta bayan fage, wasu suna ganin laifin shi, wasu kuma suna gani alama ce ta wadda yake nuna cewa ƙungiyar ta samu babbar ɓaraka, wanda tuntuni dama ƙungiyar ta ECOWAS wasu suke mata laƙabi da macacciyar kura, domin a halin yanzu ƙungiyar ba ta da wata ƙima ko daraja a idan wasu al'ummomi, musamman ma a ƙasashen na AES, inda tuni darajar ƙungiyar ta ragu a idanun shugabanni da kuma al'ummomin ƙasar Afirka baki ɗaya. Shi dai a halin yanzu shugaban ƙasar Basiru sam abin da yake gaban shi shine yanda zai haɓaka ƙasar shi, kuma wasu daga cikin maƙarrabai masu bashi shawara suna ganin zai samu mafita ne kaɗai idan ya mara ma ƙungiyar AES baya, tun biyo bayan ziyarar da ya kai a watannin da suka gabata a wasu daga cikin ƙasashen na AES. Daga lokacin da ya kai ziyara ƙasar Nijeriya, wanda daga nan ne ya faro tushen ziyarar shi lokacin da yake ziyarar ayyuka a cikin ƙasashe aminai domin ƙarfafa alaƙa. Shugaban ƙasar na Nijeriya Bola Ahmed Tinubu ya roƙe shi akan da ya ƙara ba ma wannan ƙasashe haƙuri akan su dawo a ci gaba da tafiya tare domin samar da abin da ake so a samar. Sai dai lokacin da ya zo sam-sam ya ce shi fa babu wani wanda zai ma wani aiki irin aikin biko da ƙasashen su koma wata ƙungiya.
Wannan manuniya ce wadda take nuna cewa sam shi baya da na sani kuma baya baƙin ciki ko ɗaya ko kusan haka da fitar wannan ƙasashen. Idan aka yi duba da manuniya a yanda yake tafiyar da al'amarin shi ma, za a iya cewa shi kanshi shugaban ƙasar na Senegal yana goya ma ƙasashen AES baya, domin sam ba shi da wata alama wadda yake nuna soyuwa akan dawo da wannan ƙasashen cikin tafiyar ECOWAS. Shi ma ana kyautata zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci ba abin mamaki ba ne a shi tsidim ya faɗa cikin sabuwar matashiyar ƙungiyar ta ƙasashen uku na yankin Sahel. Wannan dai yana zuwan muku ne daga Zandar TV Bentcat. Kar a manta da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Babban abin farin ciki da mamaki shine yadda shugabannin sam sun kasa fahimtar juna a halin yanzu. Tsakanin su yasu yasu, sam kowanne yana ma kowa kallon hadarin kaji, domin kowa ya sani ba shi da wata kima ko daraja wadda za ya iya taka wata muhimmiyar rawar gani. Sai dai ba mamaki wasu daga cikin shugabannin na cikin ECOWAS, irin shugaban ƙasar Benin ko kuma na Senegal wani daga ciki, ko kuma na Cote d'Ivoire wani daga cikinsu zai iya amsar ragamar ƙungiyar, duba da yadda ake gani suna da matsayi da kima a wajen idanun Turawa, domin daman ƙungiyar Turawa ce. A nan muka zo muku ƙarshen labarin, sai kuma ku ƙara tarbawa zuwa anjima domin jin wani labari mai mahimmanci da yake faruwa a ƙasar mu.